محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
شبكة الآن.
Tare da haɗin gwiwar cibiyar Ahlul Bait da sahabbai ke gabatar da ta'addancin 'yan Shi'a a jiya da yau.
Ta'addanci. Suka ɓalle ƙofar Ka'aba, suka kekketa rigar Ka'aba, ba su tsaya nan ba sai da suka ɓalle Hajarul Aswad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A shekara ta 264 Hijiriya suka tare ayarin alhazai masu dawowa daga garin Maka, suka kashe su, suka ƙwace dukiyarsu. ‘Yan Shi'a kenan.
Ya ba da dokar cewa duk masallatai a rubuce su da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tituna ma a rubuce su da zagin abokan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a kewaya a kasuwanni ma a kururu ta zagi.
Kashe musulmi. Babban malamin nan wanda ya shahara da zuhudu da tsantseni, Abubakar Annabilisi, Allah ya ji kansa, sawa yayi aka reɗe naman jikinsa da aska, yana ji yana gani har sai da ya mutu. Yaɗuwar addinin Musulunci. Allah mai girma da buwaya ya aiko manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shari'a da addinin gaskiya don ya rinjayar da shi a bisa dukkan wani addini ko da kafirai sun yi kememe.
Ubangiji cikin lutufinsa ya ƙarfafi wannan annabi mai girma da wasu mutane na musamman waɗanda suka sadaukar da duk wani abu da suka mallaka, ‘ya'yayensu, iyalansu, dukiyarsu da kawunansu don ɗaukaka wannan addini, don ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suka cicciɓi tutar musulunci suka kai ta can ƙololuwar ɗaukaka. Ba wani ci gaba da ya doshi kamo shi balle ya wuce shi.
Alƙalamin tarihi bai taɓa rubuta waɗansu mutane masu girma da sadaukar da rai don ɗaukaka wani addini kamar su ba.
Waɗannan mutane su ne sahabbai, sahabban mafi girman manzanni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta kai ga cewa sun fatattaki rundunar Farisawa masu bautar wuta, suka buce wutarsu, da rundunar Rumawa masu bautar gumaka, suka kauda gumakansu. Kisra na Farisa da Kaisar na Ruma suka sauka daga mulkinsu ba don suna so ba, a'a, suna kaskantattu. Gabashin duniya da yammacinta suka miƙa wuya ga wannan addini.
Babu wani abin da ya sa hakan ya iya yiwuwa bayan 'yan shekaru ƙididdigaggu da barin duniyar manzon rahama, sai don irin tarbiyyar wannan manzo mai girma, da ƙarfin imanin sahabban nan nasa, da kuma yadda aƙida ta dasa a cikin zuciyarsu wajen ɗaukaka tutar yaƙar dukkan wanda zai tare yaɗuwar wannan addini na musulunci. Allahu buwaye.
Allahu akbar. Ba ni labarin waɗansu mutane irin waɗannan sahabban. Ina wanda zai alfahari da waɗansu mutane kamar waɗannan kakannin namu? Lallai sun cika sahabban manzon Allah sallallahu alaihi.
Abu Lu'lu'atal Majusi. Wayar garin ranar 23 ga watan Zulhijja a shekara ta 23 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi sun fito zuwa masallaci don su gaida Ubangiji. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ja gaba don yi musu limanci. Kabbartawarsa ke da wuya sai wani bamajuse wanda ake kira Fairuz kuma ake masa laƙabi da Abu Lu'lu'ata ya bayyana gaba gare shi, ya soka masa wuka, ya ƙara caka masa wuka har sau shida. Nan take Sayyidina Umar ya faɗi. Shi kuma majusan nan sai ya zura a guje. Duk wanda ya sha gabansa sai ya soka masa wuka har sai da ya soki mutum 13. Daga nan aka cin masa sai ya kashe kansa da wukar da take tare da shi.
Yayin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tambayi wanda ya aikata wannan aiki, sai aka ce da shi ai Abu Lu'lu'ata ne. Sai Sayyidina Umar ya yi godiya ga Allah ya ce, alhamdulillah da bai sanya ƙarshe na ga hannun wanda yake da'awar musulunci ba, kuma bai taɓa wa Allah sujjada ba. Allah wadaransa, hakika na faɗi cewa a kyautata masa.
Bayan nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kwana uku yana jinya, sannan ya koma ga ubangijinsa a ranar 26 ga watan Zulhijja shekara ta 23 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amma yau abin mamaki sai ga 'yan Shi'a sun gina wani kabari a garin Kashana ta ƙasar Iran, suna kai ziyarar neman tabarruki wannan kabarin, wai kabarin Baba Shuja'uddin. Taken Abu Lu'lu'ata kenan, ma'anar taken Gwarzon taimakon addini. Ka ga ma hoton kabarin nasa, akan kabarin nasa kuma an rubuta cewa halaka ta tabbata ga Abubakar, halaka ta tabbata ga Umar da yaren Farisanci.
Har ma suna addu'a suna ƙarawa wai Allah ya ji kansa, Allah ya tashe su da su ranar alkiyama, duk da cewa ya mutu yana mai bautar wuta kuma kashe kansa yayi.
اللهم احشرني مع أبو لؤلؤة، اللهم اغفر لأبو لؤلؤة، اللهم احشرني مع أبو لؤلؤة. إخواني أمنوا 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 إخواني. اللهم احشرني مع أبو لؤلؤة المؤمن الولي، وليك يا الله يا الله.
Musulmi suka sami kansu a ƙarƙashin daulolin 'yan Shi'a, Ƙaramida.
Su dai ‘'yan Karamita lamarinsu ya fara bayyana ne a shekara ta 278 Hijiriya a lokacin daular Abbasiya. Ba su gushe ba suna ƙara ƙarfi sai da suka mamaye garin Asa da Bahrain da Oman da garuruwan Siriya.
Daular ta ci gaba da wanzuwa har zuwa shekara ta 460 Hijiriya. Waɗannan mutane sun yi ɓarna ba ta wasa ba, sun zub da jini. Yana daga cikin irin ɓarnarsu a shekara ta 264 Hijiriya suka tare ayarin alhazai masu dawowa daga garin Maka, suka kashe su, suka ƙwace dukiyarsu.
Mata ma ba a bar su a baya ba, suka kama kewayawa suna cewa akwai mai buƙatar ruwa, duk wanda ya ce i sai su ƙarasa shi. Sai da waɗannan ‘'yan Shi'a suka kashe rai ɗaiɗai na musulmi mutum 20,000, abinda suka kwata kuwa ya kai dinari dubu sau dubu, wato miliyan 1 kenan.
A shekara ta 317 kuwa fita suka yi har zuwa Maka a ranar da alhazai suke fita zuwa Mina. Suka kashe alhazai, wanda ya shiga Ka'aba sai su bi shi har cikin Ka'abar su yanka shi ba tare da ganin girman alfarmar wannan ɗakin ba. Suka ɓalle ƙofar Ka'aba, suka kyakketa rigar Ka'aba. Ba su tsaya nan ba sai da suka ɓalle Hajarul Aswad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dutsen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya da hannunsa mai girma suka ɓalle, suka kuma tafi da shi zuwa garinsu.
Ya ilahi, yanzu wace amsa suka tanada za su gaya wa Allah ranar alkiyama? Ka kashe bayin Allah a ɗakin Allah, a ci mutuncin ɗakin Allah da bayin Allah, ba tare da tuna irin narkon azabar da Allah ya tanadi ga wanda ya ta'addanci a wannan ɗakin mai alfarma ba? Suka sace Hajarul Aswad, ba a dawo da shi ba har sai da ya shafi shekara 22, sannan Hajarul Aswad ya dawo a shekara ta 339. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma me ya zafi haka, me ya zafi haka tsakanin waɗannan mutane da Ka'aba? Me ya janyo aikata irin wannan ta'addancin a cikin Ka'aba kuma akan musulmi? Amsa sahihiya dai ita ce, mutanen nan ba su ganin kimar Maka ko kaɗan, kuma ɗakin Ka'aba ba shi da wata alfarma ko misƙala zarratin a wajensu. Hasali ma ƙasar Karbala ta fi Maka daraja da falala a wajensu.
مع ذلك أرض كربلاء أفضل من الكعبة، وأرض كربلاء تزف إلى الجنة، وتكون في الجنة أفضل بقعة في الجنة أرض كربلاء.
Daular 'yan Shi'a ta Buwaihiyya.
Wannan nau'in ibadar ta 'yan Shi'a sun gado ta ne a lokacin da suka kafa daular Buwaihiyya, kuma shi ne na baya suke riƙe da irin koyarwar magabatansu tun daga daular Buwaihiyya.
A ranar 10 ga watan Muharram, ranar Ashura, sai 'yan Shi'a su rufe kasuwanni, a buɗe makokin kisan Husaini alaihi salam, a sanya baƙaƙen kaya, su fito tituna suna dukan ƙirjinsu suna kwaye kansu. A lokacin wannan daular 'yan Shi'a suka ƙirƙiro bikin Gadir, wanda har zuwa yanzu suke riƙe da shi. Daular 'yan Shi'a ta Fadimiyya.
Wannan daular an fara yunƙurin kafa ta ne a shekara ta 296 Hijiriya. Ta'addancin wannan daular ya zarta na dukkan daulolin. Himmar ta buce sunna tana da yawa. Ƙoƙarinsu na yaɗa shi'anci ya shallake hankali. Gina kubbobi akan kaburbura ya zama ruwan dare a wannan lokacin. Ba biki ɗaya kawai ƙirƙiro ba a lokacinsu, a'a, bukukuwa masu yawa. An fara kafa daular ne a yammacin daular musulunci, ma'ana arewacin Afirka a yau. Sannan da suka yi ƙarfi suka mamaye dukkan arewacin ƙasar Afirka, suka tsallaka ƙasar Masar.
Yayin da halifansu mai suna Al-Mu'izzu Lidinillahi Al-Fadimi ya isa zuwa ƙasar Masar a shekara ta 361, sai ya mai da hankalinsa wajen shi'antar da mutanen Masar. Ya naɗa 'yan Shi'a a manyan mukamai kamar alƙalanci da sauransu. Ya mai da masallatai cibiyoyin yaɗa shi'anci, musamman Jami'ul Azhar.
A shekara ta 300 495 a lokacin mulkin sarki mai suna Alhakim bi Amrillah, ya ba da dokar cewa duk masallatai a rubuce su da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tituna ma a rubuce su da zagin abokan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a kewaya a kasuwanni ma a kururu ta zagin, duk wanda ya zagin kuma a yi masa kyauta.
Duk wani malami na sunna wanda yake faɗa ake saurarensa, in har dai yana faɗakarwa akan haɗarin shi'anci, to sai ya sa a kashe shi. Babban malamin nan wanda ya shahara da zuhudu da tsantseni, Abubakar Annabilisi, Allah ya ji kansa, sawa yayi aka reɗe naman jikinsa da aska, yana ji yana gani har sai da ya mutu.
Abin ba a cewa komai, don sun ɗanɗana wa musulmi dangi-dangi na azaba. Allah ya musu jinkiri har shekaru 480 suna mulki, amma ina suke yau? Kai ka ce ba a taɓa yin su ba. Inuwar safiya ma ta fi su daɗewa ga duk musulmi mai haƙuri. Allah kenan.
Ha'incin da wazirin Harun Rashid ya yi mai suna Aliyu bin Yaqdin. Aliyu ɗan Yaqdin ɗan Shi'a ne, kuma shine wazirin halifan musulmi Harun Rashid. Wata rana ya tara ‘'yan fursuna mabiya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin kurkukunsa, sai ya baiwa yaransa umarni cewa su rufto musu da rufin kurkukun a kansu. Mutum 500 suka sheƙa barzahu, dukkansu mabiya sunna ne. A yanda ruwaya ta zo, wai sai aikawa da Musa al-Kazim radiyallahu anhu yana yin fatawa akan yanda zai yi da wannan abin da ya aikata. Wai sai Musa al-Kazim ya ce da shi, da a ce ka yi magana kafin ka aikata wannan aikin da ba komai a kanka, amma tun da ka yi gaban kanka to ka yi kafara, ka bar ɗan akuya guda a madadin kowane rai ɗaya da kashe a cikinsu, duk da cewa ma dai ɗan akuya ya fi su daraja da ƙima. Duba littafin Al'anwarun Nu'maniya na 'yan Shi'a, juz'i na 2, shafi na 308.
To dai kaji, kai wanda ba ɗan Shi'a ba, matsayinka a wajen ɗan Shi'a shine ɗan akuya, kai ɗan akuya ma ya fi ka daraja da ƙima.
Yanda Ibn al-Alqami da Nasiruddin Dusi 'yan Shi'a suka ha'inci musulmi, suka miƙa garin Bagadaza ga kafirai 'yan Tatar. Ibn al-Alqami da Dusi su biyun wazirai ne na Al-Mutasim Billah, kuma su biyun duk 'yan Shi'a ne. Waɗannan mutane guda biyu sun ha'inci musulmai. Daga cikin irin ha'incin nasu akwai lokacin da maguzawa 'yan Tatar suka yi shirin yaƙar babban birnin musuluncin nan na Bagadaza, sai suka haɗa kai da waɗannan mutanen biyu.
Kafin zamantowar Mu'tasim khalifa, sojojin musulmi sun kai mayaka 100,000, amma makircin Ibn al-Alqami ya sanya suka dawo 10,000 ta hanyar shafe sunayensu daga list ɗin mayaka da cire su daga albashi, waɗanda ma sunansu yake rubuce aka bar su a wulakance, ba albashin kirki, ba kulawa ta ƙwarai.
Bayan ya gama yin wannan shirin, sai ya aika wa da Haulaku shugaban 'yan Tatar cewa ga halin da mayaƙan nan suke, kuma ya iya shigowa yanzu domin komai ya shiru. Duk wannan an yi ne da sharaɗin cewa a bashi mulki, a kawar da mabiya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a kafa shi'anci.
Shugaban 'yan Tatar Haulaku Khan ya dirfafo Bagadaza da sojoji mayaka 200,000, ya shiga cikin garin. Farkon abin da ya fara yi shine kashe malaman sunna da alƙalai da shugabanni da duk wani mai faɗa a ji a cikin mabiya sunna. Sannan ya sanya halifa a wata salka, aka riƙa dukansa da kafa har sai da ya mutu, a bisa shawarar Nasiruddin Tusi ɗan Shi'a, wanda Haulaku ya zaɓa don ya zame masa mai ba da shawara ta musamman.
A nan ne suka kashe mazaje saboda yawan sojojin, suka kashe mata, suka kashe yara, tsofaffi ma dai ba su tsira ba. Da yawa daga cikin mutane sun shiga masai da wuraren ƙazanta don su tsirar da ransu daga wannan annoba, amma wannan bai tsirar da su daga 'yan Tatar ba. Sun zaƙulo su suka banka musu wuta, waɗansu kuma suka fille musu kawuna.
Suka keta alfarman masallatai na hamsa salawat da masallatan Juma'a, babu wani musulmi da ya tsira. Waɗanda suka tsira kawai a cikin Bagadaza Yahudawa ne da Nasara da kafiran amana, sai kuma 'yan Shi'a. An kashe limaman masallatai da mahaddata Alkur'ani masu ɗimbin yawa. Masallatai suka rasa masu raya su, ba jam'i ba sallar Juma'a, har aka yi watanni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga cikin malaman da Ibn al-Alqami ya huce haushinsa wajen kashe su su ne Sheikh Muhyiddin Yusuf Ibn Abil Faraj Ibn al-Jauzi da 'ya'yansa uku, da kuma babban malamin nan wanda ya shahara da tsoron Allah nan mai tsantsani da gudun duniyan nan, Aliyu bin Nayyari. Allah ya ji kansu da rahama.
Nasiruddin Tusi ya yi umarni da a ƙona littattafan musulunci, aka zuba waɗansu a tekun Dijila har sai da aka yi kwanaki masu yawa.
Ruwa na gudana a wannan, amma ya yi baƙi ƙirin saboda zagonyewar tawadar da aka yi rubutu da shi.
Allah ya isa, Allah ya isa,